Alhaji, ya za ka shigo ɗaki ko sallama babu?
Waye gaya miki ana yi wa mai laifi sallama?
Laifi kuma?
Kinga ba dogon surutu ne kani ba, fito min da kuɗin nan.
Wani kuɗi? Ka bani ajiyan kuɗi ne?
Daman ban baki ba, ɗauka kika sura ki mai domin da su.
Kana nufin ni ce ɓarauniya?
Tabbas haka zancen yake. Ko kina tantama ne?
To ka koma wajen bokanka ka ce ni Wasila na ce duban da ya ba abin da ya gani sai ƙarya da sharri.
Ke dakata da Allah, ba na son wata burga. Me kike nufi? Kina nufin ba ke kika ɗauki kuɗin ba?
Ina nufin ni ba ɓarauniya ba ce. Idan na ce ba ni na ɗauka ba, yana nufin sata aiki na ne. Saboda haka ka koma ya nuna ma kuɗinka inda yake.
To waye ɗauka? Waye ɗauki kuɗin? In ba ke bace waye?
Ka koma wajen wanda ka dogara da shi sai ya gaya maka waye ɓarawan.
To ina fata dai baki manta da jan kunnen da bokaye ba. Wallahi abin da ya ba zai fasa ba, kuma mutum zai wayi gari a zai farka a inda ba a dawowa. Tun gwargwara mutum idamun da kuɗi na.
Wannan wani irin abu ne? Na sace kuɗi? Ƙarya ne, daga amarya sai kuma in koma ɓarauniya?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lafiya kawai za ka shigo cikin dare ka zo ka wani firgita ni?
To ai dama mara gaskiya shine kullum a cikin tsoro. Ba ni kuɗi na mai dogon hannu, ba ni kuɗi na. Tun muna shaida juna ki ba ni kuɗi na.
To sai ka ɗauka, ka ɗauka inda ka ajiye su.
Hannun ɓarawon da ya ɗauka shi zai dawo min da su. Ki dawo min da kuɗi, ki bani kuɗi na.
Ashe bokan naka ba ƙwararre ba ne. Da har zai gaya maka ɓarawanka, amma bai gaya maka ina ne kuɗin yake ba ko kuma a ina aka sa shi ba.
Kar ki saki ki ciwo boka na mutunci, raina zai ɓaci, za a ji mu da ke. Wallahi kar ki saki ki gaya masa baka.
To da nawa kuma? An ce da kuturu a gama lafiya. Ai shi da kansa ya ƙaryata kansa, kuma dama tuntuni boka maƙaryaci ne.
Ke bari in gaya miki, duk wannan abubuwan da kike wallahi ba inda za su kai ki. Ko sa hannu kika kika doke ni ba abin da zai dame ni, dan ba a matsayin mijinki nake ba a halin yanzu, a matsayin ɓarawo da mai kaya nake.
Masharranci dai da wanda aka yi wa sharri. Idan bokan naka ya shahara ya cika gurin aiki, to ka je ka gaya masa ni Zubaida na ce ya ɗau duk wani matakin da zai ɗauka a kaina domin duniya ta san ni ce na ɗauki wannan kuɗin.
Wannan fuffuƙar taki ba inda za ta kai ki. Kina nufin yanzu ke ba ke kika ɗaukan min kuɗi na ba kenan?
Ban da amsar da zan baka domin na gama magana ta tun a farko.
Duk wannan fafukar da kike da wannan kawar da kawar ba inda zai kai ki. Ki san cewa biri a hannun malami yake gargada, amma idan ya je hannun ba ma guje kuka yake. Ko ba haka ba? Wannan duk abin da kike idan jiki ici duka za ki gane cewa ya fi ajan kunne da ake miki. Na gaya miki gwara ki ma ki tunanin abin da ki tuma. Barauniya.
Masharranci.
Danƙa mun. Ki danƙa mun na ce.
Wai me za a damƙa maka ne?
Kuɗaɗe na da kika ɗauka sura ki danƙa mun.
Ayyo, sai ka ce ta nan ka ɓullo. Ni ban ɗau kuɗinka ba, kuma ni ban ci nan ba, nan ba za ta taɓa ci na ba. Sai ka nemi kuɗinka a can.
Kin ga wannan ki shiru tsakanin ni da ke ne. Ba wanda zai ji, abokan zaman ki babu wanda zai ji salin alin yanda na zo ɗin nan ki ɗan ko ki danƙa mun tafiya na miki alƙawarin ba wanda zai ji. Ba zan tona miki asiri ba. Na rufa miki asiri ba wanda.
To kowa ya ji, a ji ni a gidan nan. In dai ni na ɗauka maka kuɗinka kowa ya ji. A ji kar ka sake ka rufa min asiri. Idan ka rufa mana asiri Allah ba zai rufa maka asiri ba.
To
Kar ka rufa mana asiri a ji.
haka kika je? Kin manta da abin da boka ya ce wallahi tallahi matsawar zai yi taka zubi kuma wallahi wanda in ɗauki kuɗin nan cikin ta zai kumbura kuma haka za mu ya mutu ya tashi mutu mu kai shi makabarta mu binne ki ta lahira a matsayin macuciya Barau.
Haka na ce.
Kin ga abin da zai same ki ai ki ba min da kuɗi na.
A kashe ni yanzu a je a binne. Na ce a yi min likkafa ni yanzu ku kai ni ku sallace ni ku binne ni. In dai ni na ɗan kuɗinka. Yanzu nan na ce a kashe ni. A kashe ni a binne. Ni na ɗan kuɗinka dai za ka zo ka dame ni da damƙa min damƙa min, me zan damƙa maka? Me na ɗauka? Me nake da shi da zan damƙa maka a cikin ɗakin nan?
Alhaji, ni fa ban gane wannan zancen da kake ba. Me kake nufi ne?
Kai. Saratu, ke dai musulma ce ko?
Haka ne.
Kuma kina sane da cewar duk wanda ya ci haramun, hakkin da ba nashi ba, ba daidai ba, bai samu akan gaskiya ba, wuta za ta fa ƙona shi tun za a cilla shi.
Gaskiya ne.
Haka zalika wanda ya ci hakkinsa nasa halak malak, wallahi tallahi billahi la ilaha illa huwa, aljanna zai tafi salamun salama.
Haka ne.
Yawwa. To shi ne.
To amma ni duk da haka ban gane me kake so ka ce ba.
Eh,
Ka fito fili kai min bayani yadda zan gane ko?
Kuɗin nan zaki fito min da su ki bani.
Alhaji, shin cigiya kake ko kuma tambaya ta kake in fito maka da kuɗi?
Eh, to duka biyun nake yi.
Ye?
A amma na fi karkata ga cigiya ɗin.
Idan cigiya kake yi ban gansu ba. Kuma sannan tsawon shekara 13 ina tare kai, akwai ranar da ka taɓa jin ka nemi wani abin ka rasa ka gan shi a hannuna?
Ɗan adam ai ajizi ne, Saratu. Kuma na san gaskiya ki, duk shekarun nan da aka shafe su kusan 10 ana tare, ban taɓa kama ki da wani ɗaukan wani abu ko kuma yin amfani da kana ba bisa umarni na ba.
Ka ƙara dai tunawa.
A'a, amma kin san zuciya ba ta da ƙashi, Saratu.
To shikenan, tunda ka ce zuciya ba ta da ƙashi, ka je duk ranar da zuciyar nan ta yi ƙashi, ka damu ɗora zancen inda muka tsaya.
Tashin hankali. Lalle boka zai yi taka zubar wallahi. Wallahi damu masu taurin kai sun fi yawan saurin mutuwa wallahi a duniya. Ba sani ba sabo zai in dai mutum ya ce ba zai fito da kuɗin nan ba, wallahi tallahi.
To ani da zai kan mai uwa da wabi ma da sai na fi jin daɗi.
Kana so ka mutu?
Kamar yaya?
Kana so ka mutu a daren nan?
A'a, aini in son samu na ne a wayi gari da ni goban Allah ya kai mu nafi Alhaji Ɗahir Mangal kuɗi ko Dangote.
A to wata matsala babba. Babu mamaki ka tafi lahira ka ci duka a gurin Malakiri.
Me ya haɗa azumanci na da Walakiri?
Za ka je can ka same shi ka tarar da shi a matsayin ɓarawo.
La ilaha illa huwa, ido wani kalar abin da yake ciki.
A'a, ba kuka za ka yi min ba. Ni abin da nake so in ga ni taimakon ka zan yi. Na yi waya da wannan mutumin nan da ya zo ɗazu. A'a, har yanzu ba a danƙa masu ce ba a danƙa masu ba. Nan na ba da shi umarnin cewa ai sauri ai abin nan kar a saurara.
A'a, zan gaya ma, billahi allazi la ilaha illa huwa, ban gansu ido da ido ba.
Kamar ya.
Kuma
Ni
nake kwaliya, wallahi ba nake kwaliya.
Magana ni da kai ne. Ka ba ni kuɗi na salin alin, ba wanda zai je mu ba wata magana.
Ni da kai wallahi ni kuɗin nan ka.
Ni ka ga mu wata magana da za
Wallahi ka fa sisi, wallahi ni kalas, wallahi ban ga.
To kaga, bari in gaya maka, wallahi mutum matsawar kai ko in dai ba ubana ba ne akan kuɗin nan da abin da zai faru sai dai ya faru, ba wani magana.
Lokacin murigayi na Kwajala akwai addu'o'i da ya dinga dunkulowa iya ban na adanawa, na san iya ta karanta sa gaba asiri.
Ni magana ta gaskiya, in za ka fito ka fito, in kuma so kake ka tafi a haka.
Eh, a a a a.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.